To kaga shi abba ya shiga, mu kan za mu shiga insha Allah. Shi dai abba ya shiga. To wace munanawa ta wuce abin da annan shugabannin yanzu suna wa talakawansu? Eh? Kuma munanawa ta da gangan, ba kuskure ba rashin sani. An ce canjin kuɗi. Yau da shi kenan, duk wani mai tinƙaho da wani ilimi ko masana tattalin arziki, masana yanayin mulki, masana yanayin rayuwar duniya, duk wanda an masani, to Buhari ya mai sai back to square one, ya mai da kowa jahili. Domin abin da Buhari, gwamnatin Buhari ta fito da shi ga canjin kuɗi, ba wani masani da ya taɓa gani ne, ko ba wai ka karanta ga littafi ko labari baka taɓa jin ya taɓa faruwa ba duniya. Wannan canjin burhana da annan Buhari yana wa 'yan Najeriya, don ya zan canjin burhana. Burhana wata mata ce, sai ta zo da naira a canza mata. Da Allah akwai canjin naira? Ya ce eh. Sai ya ɗauki sulalla ya bata, sai ta game da naira ta da sulalla ta sa cikin aljihu ta juya. Canjin burhana kenan. Maimakon ya bata canji ta bashi naira, sai ta gama da canjin da ya bata da kuɗin naira da ta zo a canza masa sai to shi ne annan Buhari na wa mutane. Masana tattalin arziki sun ce kuɗin da annan suna zagayawa tsakanin 'yan Najeriya sun kai sama da tiriliyan 3. Kuɗi wayanda ke zagayawa ga mutanen Najeriya sama da tiriliyan 3. Kun ji wannan? Sai an ka tafi da an ka ce canjin kuɗi za a yi, sai an ka bugu kuɗi 'yan biliyoyi hakan ga abin ga samanun bahasun da rahima ma'aduda. Sai an ka bugu ko biliyan nawa ga yadda sun ka ce an bugu 'yan biliyoyi, sai an ka bari haka nan. To sai an ka ce duk mutane kuma sai an ka ba bankuna umarnin duk tsohin kuɗin da sun ka shiga kada a sako su. Sai an ka amshi tsohin, mafi yawan tsohin kuɗin da aka hannuwan mutane duk an amshi. Kuma yanzu labarin da mun ka suna na ana ƙonawa. Alhali kuma waɗanda an ka bugo ko alama ba su kai yawan waɗanda aka hannuwan mutane suna tadawuli da su ba. To wannan bai zan canjin burhana ba. Shi yasa da kuka ake yi babu sababbin kuɗin. To yanzu ba maganar sababbi ba, har tsofaffin yanzu ga babu. An amshe, an ba da umarnin a ƙona, kuma sun sani ba su da sababbin kuɗi wadatattu masu isan waɗanda sun ka amsa. To me suke son sa mutane in ba wahala ba? To kuka ana na ana ta kuka ko ina da kuɗinka. Yau ka koma almajiri da kuɗinka. To, ka gani yanzu an tara kuɗi duka an kai banki. Yau sai ka tafi banki, ba dai roƙo ka zo yi banki, ba bara ka zo yi ba, alfarma ka zo nema ba, kuɗin da ni baku ajiya na zo a bani wani abu cikinsu. Abu ya zama ma ɗan ko roƙo ka zo iyaka wulakancin da za ka gani kenan. Eh? Ga mutane na sun fara mutuwa a bankuna. Duk wanda ya mutu haƙƙinsa na akan wa? Yana akan Buhari. Ku haɗi da ƙarfi. Haƙƙi ne yana akan wa? Yana akan Buhari. Ha? To Tinubu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da biyar, biyar ko? Hudu, wanda ya daidai da 4 ga watan February, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Kaga yau kenan saura sati 3, eh? 23 ga mi? Oh, okay, miladiya. To, shekara 2023. Yau kenan saura sati 3 a yi zaɓe. Zaɓen shugaban ƙasa ko? Amma ga ƙasa nan kullum ƙara rikicewa take yi. To Allah ya raya mu mai kallo. Allah ya sa da mu za a yi. Kuma Allah ya zaɓar mana waɗanda zaɓensu zai zama alkhairi gare mu. Sai ku tashi tsaye ga addu'a. Allah ya zaɓa mana mutanen kirki, masu tsoron Allah, masu tausayin talakawa. Kuma Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. To, ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Mundhiri rahimahullahu ta'ala. Amma da wannan kwan gaba kwan baya zaɓen nan na yiwuwa. Eh? Babu kuɗi, babu mai. To. Amma da tun da ba mu za mu yi ba, iyakan mu kallo. Kallo baya buwaya. Allah ya sa mu ga alkhairi. Saura dai sati 3 ga yadda sun kasa, 25 sun kasa ga February ko? Kaga yau saura sati 3. Sati 3 ko yanzu ba su da bambanci da kwana 3, in dai ga rayuwa. To, ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na babban malamin musulunci Hafizul Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Shekaran jiya mun faru bayani dangane da kwaɗaitar da bayi waɗanda an ka mallaka ga bayar da haƙƙin Allah da haƙƙin masu gidajensu. Duk wanda Allah ya jarabta da bauta, yana ƙarƙashin wani matsayin bawansa, to wannan bautar dai mun ji ibada ce. In ya tsare haƙƙin Allah kuma ya tsare haƙƙin mai gidansa, shi wanda yake bautar ƙarƙashinsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi lada ninki biyu. Ko? To, ci gaba dai dangane da kwaɗaitar da bayi cewa su kula da ibada, su kula da haƙƙin Allah, sannan su kula da haƙƙin masu gidajensu. Karatunmu na ƙarshe mun tsaya hadisin Abu Huraira ko? Yau da yarda Allah za mu tashi hadisin ɗan Umar. Ya ce, wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma ƙala, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thalathatun ala kuthbanil miski. Urahu qala yawmal qiyama, abdun adda haqqallahi wa haqqa mawalihi, wa rajulun amma qauman wa hum bihi radun, Wa rajulun yunadi bis salawatil khamsi fi kulli yawmin wa layla. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun garibun. To ci gaba dai da kawo hadisai masu kwadaitar da bayi cewa su kula da haƙƙin Allah da kuma haƙƙin masu gidajensu. Wannan bautar jarabawa ce daga Allah. In sun kula da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala sannan da haƙƙin masu gidajensu waɗanda suke wa bautar, to Allah zai ba su lada ninki biyu. Ibadar da sun kawa Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su lada. Haka duk aiki na bautar da sun kawa masu gidajensu shi ma ibada ne ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su lada. Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Abdullahi dan Umar, yarda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, thalathatun, nau'in mutane uku, ala kuthbanil miski, suna bisa ga tulaluwa, jam'in tuli. Me tuli? Kun san tuli? To me jam'in tuli da Hausa? Tulaluwa ko tulalla? Me tuli? Eh? Eh? Ai me? Hawa da gangara shi a tuli. Kamar yanzu a tula yashi, ba shi ne tuli ba? Madalla. To jam'in tuli, tulaluwa, kamar yanzu a yi tulaluwa na yashi. Eh? To shine kuthban, tulaluwa. Kuthban jam'i ne na kathib. Kathib tuli, asalin kathib tuli na yashi. Kamar yadda tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Muzammil. Yace yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu, ku isuwa, kathiban. Kun ga kathib nan mufradi, jam'i ne sai ya zan kuthban. Wa kanatil jibalu kathiban mahila. Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana game da ranar alkiyama. Yace yawma tarjuful ardu, ranar kiyama rana ce da ƙasa za ta raurawa, za ta girgiza wannan ƙasa. Yawma tarjuful ardu wal jibalu, da duwar watsu, duk waɗannan duwar watsu da za su girgiza. Wa kanatil jibalu, duwar watsu da kun ka gani, waɗannan manyan duwatsun duka za su koma kathiban, kamar tuli na yashi. Kathib, tulin yashi, a tula yashi. Kamar yanzu a kawo tifa 50 na yashi, ba sai a ce tulin yashi ba. Ina ganin wata ta ɗauke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kanatil jibalu, duwatsu za su kasance kathiban, kamar tulin yashi, mahila, mai zuba. Duwatsu waɗannan za a niƙe su, su koma kamar tulin yashi. Tulin yashi shi kuma da an taɓa shi mizayi zuba, ba roshewa ba, zuba zai kama yi. Shine mahila, mai zuba. To shine cikin wannan hadisin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, ala kuthbanil miski, suna akan tulaluwa na almiski. Me almiski? Almiski. Kun san almiski? Ba ku san almiski ba? Turare, turaren miski. Nau'i ne na turare. Nau'i ne na turare. Kenan nau'in mutane uku ala kuthbanil miski, suna akan tulaluwa. Tulaluwan me? Ba tulaluwan yashi ba, tulaluwa waɗanda an kai da almiski, tulaluwa masu ƙamshi. Allah zai aza su bisa wurare maɗaukaka, kuma waɗanda an kai da almiski, wuri abu mai ƙamshi. Urahu ƙala, shi marwaicin hadisin ya ce ina zatonsa, in ka samu alhamzan nan damma, urahu ai adhunnuhu qala. In kuma ka samu ta fataha, arahu qala, ina ganin ya ce. Muna tare?
Sai shi marwayacin ya ce urahu qala, ina zaton ya ce yawmal qiyamati, ranar kiyama. Yaushe ne za a azama waɗannan nau'in mutane uku talaluwa na almiski? In an ka azama tuli na almiski, me ake nema gare ka? Ka zauna. Kenan kamar kujeri ne za a yi musu masu tsawo na almiski su zauna. Saboda me? Saboda girmamawa ranar kiyama. Na farko, abdun adda haqqallahi, bawan da ya bayar da haƙƙin Allah wa haƙƙa mawalihi, da haƙƙin masu gidajensa. Bawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa bauta ƙarƙashin nan, ba bawan Allah ɗaya ba, bayan zamansa bawan Allah kuma bawan wasu mutane. Eh? To sai ya zan bai yi wasa ba, ya bayar da haƙƙin Allah. Menene bayar da haƙƙin Allah? Ya tsaya ya bauta ma Allah ba tare da kissa ba. Ya bauta ma Allah wa haƙƙa mawali, kuma ya bayar da haƙƙin masu gidajen. Shi ma mai gida nai ko masu gidajensa in ya zan bawan mutane da yawa ne, ba mutum guda ya mallake shi ba. Kuma ya tsaya, bawa ba ana neman yawa masu gidajensa aikin bauta ba. To duk bawan da ya bauta ma Allah kuma ya yi bautan nan ga masu gidajensa, ba irin bautar da ake wa Allah ba, ma'ana yawa masu gidajensa hidima. To gobe kiyama Allah zai aza mai tuli na almiski ya zauna bisa gare shi saboda girmamawa. Kamar a ce za a azama babbar kujera wadda da nesa kowa na tsinkanka, yan azama kujera mai tsawo, high table. Kamar kenan waɗannan nau'in mutane uku su ai yan high table gobe kiyama. Eh? Sai na biyu ya ce wa rajulun, da mutumin da amma qauman, yallimanci wasu mutane, wahum bihi raduna, kuma su mutane suna masu yadda gare shi. Ya zama limamin su, an kai shekaru yana ba su sallah kuma babu matsala tsakani ne, ba irin limamin gana da mamu ke jan haushi ne ba. Yana jan doguwar sura, yana hana musu haƙƙoƙansu da sauransu. In aka kawo sadaka ya taushe, shi kaɗai ke ci. Ba akwai irin limaman nan ba? To ba iri ne ba ne, a mutane ne suna masu yadda gare shi. Baya wahal da su wurin ba da sallah, sannan kuma ba a kawo waye handama da babakere. In aka kawo sadaka masallaci, ana rabawa duk wanda adda haƙƙi ya bashi. Ina fatar kun fahimta. To shine wa rajulun, da mutumin da amma qauman, yallimanci wasu mutane, ya zan limamin su, wahum, su kuma mutanen, bihi raduna, suna masu yadda da shi, suna son sa, yana son su. Sai na uku, to shi ma kenan gobe kiyama Allah zai azamai kujera ta haske wadda ta almiski, kujerar da an ka misalta da tuli. Tuli kaga abin zama shine kujera, za a azamai kujera wadda an kai da almiski ya zauna. Sai na uku, wa rajulun, da mutumin da yunadi bis salawatil khamsi, ya rinka kira game da sallolin nan biyar, ya zama ladani. Da ladani wanda ya rinka kiran sallah duk sallolin nan biyar shi ke kiran sallah, fi kulli yawmin wa layla, cikin kowane yini da dare. Da jijjifi ya tashi ya kiran sallah, ya yi kira na farko, ya kira na biyu. Daga sallar azhar ya yi kiran sallah, sallar la'asar ya yi kira, sallar magariba ya yi kiran sallah, sallar isha ya yi kira, har ƙarshen rayuwarsa. To shi ma tabaraka wa ta'ala zai yi mai kujera ta almiski, babbar kujera ta almiski a ce ya zauna. Lokacin da ake tsayuwan hisabi, to su za a aza musu kujeri su zauna. Girma ya samu ko bai samu ba? Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun garibun, hadisi ne mai kyau kuma garibi. Eh, wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Kaga in ya ce garibi yana yi ma ishara game da rauninsa. Haka yake, wannan hadisi ba hasanun ba ne, hadisi ne da'ifi. Me illar sa? Saboda cikin isnadin akwai wani nan da ake kira Abul Yaqazan, alkunyarsa kenan, sunansa na yanka Uthman ibn Umair. Uthman dan Umair wanda ake wa alkunya da Abul Yaqazan. To shi wannan Abul Yaqazan mutum ne da ifi gun malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma kaga dai da ya inganta, da yana nuna mana daga cikin mutanen da Allah zai girmamawa gobe kiyama, ya aza musu, ya yi musu tuli na almiski, wurin kujera mai kamshi su zauna lokacin da ake wa bayan Allah hisabi. Kaga bawa wanda ya bauta ma Allah kuma ya bayar da haƙƙin masu gidajensa yana ciki. Warawahu Tabarani fil Awsat was-Sagir wa lafdhuhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Imamu Ɗabrani ma ya ruwaito ya cikin littafansa biyu, Mu'jamul Awsat da Mu'jamus Sagir. Ga yadda lafazin da Ɗabrani ya kawo nan cikin littafansa. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, thalathatun, nau'in mutane uku, la yahuluhumul faza'ul akbar, firgici mafi girma. Yaushe ne za a yin firgici mafi girma? Gobe kiyama. To firgicin nan da Allah ya ba da labari zai samu yan filin alkiyama, la yahuluhum, ba zai tsoratar da su ba. Haul mai ha'un yana da ma'ana khawfun, la yukhawifuhum. Kenan thalathatun la yukhawifuhum al-faza'ul akbar, firgici mafi girma da zai samu mutane filin alkiyama, to ba zai samu waɗannan nau'in mutane guda uku ba. Wala yanaluhumul hisab, hakan ga hisabi ba zai kai gare su, ma'ana ba za a yi musu hisabi ba. Kaga yan direct admission kenan, cewa ɗaya za a yi ku wuce. Allah ka sauƙa mana hisabi. Hum, kuma su, ala kathibin, suna akan tuli, min miskin, na almiski, hatta yabraga min hisabil khalaiq, za su ci gaba da zama bisa ga tulin na almiski, ma'ana kujera ta almiski, hatta yabraga, har a gama, min hisabil khalaiq, daga wa halittu hisabi. Lokacin da za a gitta talikan Allah a yi musu hisabi suna tsaitsaye, to su an aza musu abin zama na almiski mai kamshi, suna canza, ba su da wata matsala. Allah ka yi mana sauƙi. Na farko, rajulun qara alqur'ana, mutumin da ya karanta alqur'ani ibtiga a wajen Allah, don neman yarda Allah, ba don a bashi kyauta a yi mai zakaran shekara ba. Ka san yanzu musabaka ta zama wani abu daban. Allah shiryar da mu. Rajulun, mutumin da qara alqur'ani, ya karanta alqur'ani, ibtiga a wajen Allah, don neman yarda Allah, wa amma bihi qauman, kuma ya limanci wasu mutane da shi, wahum bihi raduna, kuma su mutanen nan da yake limanta suna masu yadda da shi, suna son sa shi liman, baya wahal da su, baya cin amanar su. To irin wannan limami, irin wannan alaramma da yayi shekaru yana ba mutane sallah, kuma mutanen ba su kosa da shi ba, suna masu iyan mutu ana mamune na son sa, suna yadda da shi, Allah tabaraka wa ta'ala gobe kiyama zai aza mai kujera ta almiski. Kuma sannan ba za a yi mai hisabi, zai samu direct admission. Sannan firgici mafi girma na alkiyama ba zai tadda mai da ba zai tsoratar da shi ba. Sai mutum na biyu, wada'in, da mai kira, yad'u ila salati, wanda ke kira zuwa ga sallah. Nan ya ce ila salati, amma abin da yafi ila salawati, tunda sallar ba guda bace. Wada'in, da mai kira, yad'u ila salawati, da ke kira zuwa ga salloli, ladani kenan mai kiran sallah, ibtiga wajhillah, yana kiran sallar sa ne don neman yarda Allah, ba irin ladanan nan ne masu jiran a kawo sadaka ba, ko a kawo garawa masallaci. A yana kiran sallar sa ne domin neman yarda Allah. To shi ma gobe kiyama tsoro, firgici mafi girma ba zai same shi ba gobe kiyama. Sannan ba za a yi mai hisabi ba, zai samu direct admission. Sannan kuma za a aza mai tuli na almiski ya zauna a kai ne lokacin da ake wa mutane hisabi. Kaga falalar kiran sallah ko? Ina yake? Sai na uku, wa abdun, da bawa, a hasana fi ma bainahu wa baina rabbi, wanda ya kyautata abin da ke tsakaninsa da ubangijinsa, Allah kenan. Ya kyautata, ma'ana ya tsaya ya bauta ma Allah ba tare da kissa ba. Wa fi ma bainahu wa baina mawali, kuma ya kyautata abin da ke tsakaninsa da masu gidajensa waɗanda yake wa bauta. Ya bauta ma Allah kuma ya kyautata ma masu gidajensa. To shi ma waɗannan abubuwan sun shafe shi. Firgici mafi girma na ranar alkiyama ba zai same shi ba. Sannan ba za a yi mai hisabi ba, za a bashi direct admission zuwa aljanna. Sannan kuma za a aza mai kujera ko tuli na mai kamshi na almiski ya zauna lokacin da ake wa mutane hisabi. Ina fatar kun fahimta. Kaga mahallin shahidin mu, wa abdun ahsana fi ma bainahu wa bain rabbih wa fi ma bainahu wa bain mawali. Ina fatar kun fahimta. To saboda waɗannan hadisan, ai shekaran jiya kun ji Abu Hurairah yayi gurin da ma ya mutu yana bawa ko? To warawahu fil Kabir, Tabarani ya sake rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Mu'jamul Kabir bi nahwi, da kwatankwacin wannan hadisin. Illa annahu qala, sai dai can ya ce fi akhirihi, a ƙarshen sa, Wa mamlukun, da bawa, lam yamna'ahu riqud dunya, wanda bauta ta duniya bata hana shi min da'ati rabbihi, ga yin da'a ga ubangijinsa ba. Ka san wasu bayi bayan wasu mutane ba ruwansu da bautar Allah, su iyakar abin gansu bautar masu gidajensu. Kaga sun yi hasara. Su masu gidajen su ma ba bayan Allah ba ne. Ka gani, sai ka bauta ma Allah, ka yi hidima ga masu gidajen, shikenan ka samu lada biyu. To shine ya ce wa mamlukun, da bawa, lam yamna'ahu riqud dunya, wanda bauta ta duniya, bautar da yake wa masu gidajensa, bata hana shi min da'ati rabbi, daga da'a ga ubangijinsa ba. To wannan hadisi dai, kamar yadda nace muku, hadisi ne da ifi ko saboda Abul Yaqzan da a cikin isnadin. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa ruwaya, ya buɗe shi da siga ta tamridi don ya ma ishara yana da illa. Yace wa ruwaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama awwalu sabiqin ila aljanna mamlukun ata Allah wa ata'a mawaliyahu. Rawahu Tabarani fil Awsat. Hadisi na gaba ya ce wa ruwaya, ya buɗa shi da siga ta tamridi. An ruwaito wannan hadisin an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Qala, Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce awwalu sabiqin ila aljanna, farkon mai rigaya zuwa aljanna, in za a shiga aljanna, daga cikin farkon mai rigaya zuwa ga aljanna, mamlukun, akwai bawa wanda an ka mallaka, a Allah, wanda ya bi Allah, wa ta'a mawaliyahu, kuma ya bi masu gidaje ne. Kaga yana cikin jama'a na farko waɗanda za su shiga aljanna. Allahu akbar. Rawahu Tabarani fil Awsat. Imam Tabarani ya rawaito cikin littafin sa Mu'jamul Awsat. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da ifun jiddan, da ifi haƙwarai. Saboda me? Domin cikin isnadinsa akwai wani nan Bashir ibn Maimun Abu Saifi. Bashir ibn Maimun wanda ake wa alkunya da Abu Saifi. To shi wannan Bashir ibn Maimun matarukul hadisi ne. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifin jiddan. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Hadisi na gaba kuma na ƙarshe, ko na ƙarshe cikin wannan babin insha Allah. Yace wa an Abi Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala la yadkhulul jannata bakhilun wala khibbun wala kha'inun sayyi'ul malaka. Haka ya rubuta muku, wala khibbun wala kha'inun sayyi'ul malaka. Yadda na karanta haka ya rubuta muku ko? To akwai kuskure. Yadda magana take, la yadkhulul jannata bakhilun wala khibbun. To kha'inun ɗin nan tafsiri ne na khibbun. Ina fatar kun fahimta. Don a gaba ɗaya babu shi cikin hadisin. La yadkhulul jannata bakhilun wala khibbun wala sayyi'ul malaka. Ba wala kha'inun, babu kha'inun. Sai ku sai biro ku goge ta. Wala sayyi'ul malaka. Wa awwalu man yaqra'u babal janna al mamlukuna idza ahsanu fi ma bainahum wa bainallahi azza wa jalla wa fi ma bainahum wa bain mawalihim. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la bi isnadin hasanin wa ba'dahu inda Tirmidhi wa ghairihi. Hadisin mu na ƙarshe cikin wannan babin an karɓo shi daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yarda Allah tabbata gare shi, khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abokin manzon Allah, babban masoyin manzon Allah, na hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan duk ba lambobin girma ne na Abubakar ba. Babban abokin manzon Allah, babban masoyin manzon Allah, na hannun daman manzon Allah, sannan surukin manzon Allah. Guda su duk ka samu ta ishe ka shiga aljanna. To shi duk Allah ya game mai su. Amma ya tsira daga suka masu suka. Ba ka wani soke ka sai ka ji ciyo. Waɗanda sun kafi ka sun yi albarka ka an soke su.
Sannan to yanzu tambayar ku, shekara nawa ana sukar sa? Suka ta akwai wani abu da ta rage mai ga daraja tai? Suka ya ba ta rage daraja, ko ta gaskiya balle ta ƙarya. Abinda ba suka ba su gane ba kenan. Suka ka musamman sukar da an kai ta rashin dalili, ta hasada kawai. Hasada. Duk mai suka Abubakar in dai musulmi ne sai mu ce hasada ce kawai. Kuma kayi hasada mutumin da har abada kayi suka ta hannuyanka su kafe har Allah ya karɓi rayuwarka baka cin mai ga daraja. Duk a tare zuri'ar gidanku ba su cin mai ga daraja. Ko kafa ta ba su kamawa. Ni kullum abin da naka cewa babu wahalar banza ka bar sukan mutumin da ka san ya fi ka. Wahalar banza ce. Wahalar banza wa kare wanka. Ka gani ba abin da ba a ce ma Abubakar, an kira shi azzalimi, an kira shi munafiki, an kira shi kafiri, an kira shi me, ba abin da ba a kira shi ba. Amma wannan da yana na Abubakari ne as-Siddiq, kuma in ka tara duk mutanen duniya da duk an ka ambaci suna sai ka ji an ce radiyallahu anhu. To me amfanin sukar da kai? Tunda dai baka iya zuwa ka hana mana cewa radiyallahu anhu an ka ambace shi. Sannan wallahi mu ɗin wanda kai da azzarra ba su rage kima Abubakar cikin zukatanmu ba. Kai mun ka ɗauka ɗan iska, kana suka ta girman ka na zubewa gare mu. Sukar da duk kai mai girman ka ya ƙaru, dama baka da girma. To kuma ɗan wanda ya rage kuma ya tuɗe. Za ka ɓata lokaci, da ka samu wani aiki, da ka ci zuwa istighfari da ya fi ma. To Allah ya shirya da mu. To an karɓi wannan hadisin sai ka yi tafiya mai nisa kilomitoci masu yawa sannan ka tuntuɓe da hadisin Abubakar. Wannan ya rage mai daraja. A kowane mutum da irin baiwar da Allah ya mishi. Shi yasa ba buƙata a tsaya hasada. Shin ba limanci ya kai ba, kai kuma kama ladanci. Amma ka ce za ka tsaya jayayya da shi ga limancin da yake yi. Ba daidai ba ne. Ba wa'azi yake yi ba, kai kuma zama ɗan agaji, ka zan kai ka haɗa mai kayan wa'azin nan, duk ladar da ya samu kana da ita, kai da ka haɗa mai kayan wa'azin. Akwai buƙatar sai an tsaya jayayya ga addini? In kaga an tsaya jayayya to ba akan addini ne ake jayayya ba, wani abu na duniya ne ake ƙaƙƙarnaya akai. Eh? Duniya ce, amma addini ba ya sa jayayya. Tunda aikin addini ba guda ba ne, haka mutu baka iya game ayyukan addini. To me ne jayayya kuma? To Allah ya shiryar da mu. To an karɓi wannan hadisin daga Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yadda Allah tabbata gare shi. Annin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce, la yadkhulul jannata bakhilun, bahili ba ya shiga aljanna. Bakhilun, kaga kalmar Larabci ce ko? Amma ita zan Bahaushe a bahili. Yara hadda tsuye ne suka yi suna shuri, tsuyen bahili. Kaga hadda yara kenan ba Hausan bahili. Wane ne bahili? Marowaci. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhalu wa man yabkhal, kaga bukhulun, wa man yabkhal fa inna ma yabkhulu ala nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. In tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Kaga bahili. Yaya Sani, wane ne mai mawaƙin nan? Sani Sabulu. Wata waƙa da yake ya ce na gane bahili ne. Eh? Ku ɗauko min farkon baitin. Ko ba ku haddace waƙar Sani Sabulu ba? Ta Allah shirin da mu. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata bakhilun, marowaci bai shiga aljanna. Don haka kakka yadda ka zama marowaci. Da a ce kai wani wallahi akwai kyauta gare shi, akwai alheri gare, da a ce wani marowaci ne, ko daga faɗi wa fi daɗin faɗi. Kaga rowa aibi ce jama'a. To Allah ya tsare mu daga rowa. To ya ake a gano marowaci? Wane ne marowaci? Wanda ya hana haƙƙin da an wajibi a kansa shine marowaci. Kamar irin zakka, Allah ya bashi dukiyar da ya kamata ya fitar ma zakka sai ya ƙi fitarwa. Wannan babban marowaci kenan. Amma wanda mustahabbi ya taimaka mai ya ƙi taimaka mai, wannan ba a cewa marowaci. Amma haƙƙi wanda an wajibi ga iyayensa sun tsufa, talakawa ba su iya ciye, yana da haƙƙin, yana da ƙarfin ciyar da su, ya ƙi ciyar da su.
Kaga yayi rowa. Eh? Ga matarsa da 'ya'yansa ya basu talauci kuma yana da wadata, wannan ya kai marowaci. Ma'ana wulakan ƙin bayar da haƙƙi wanda an wajibi a kanka, to shine rowa. To shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata bakhilun, bahili marowaci baya shiga aljanna. Subhanallahi. Wala khabbun ko khibbun bi fatahil kha'i wa kasriha, wal kasru afsahu, yin kasara yafi. Wala khibbun, hakan ga mayaudari, shine ya zo fasara sai ce kha'inun. Kha'inun fassara ce ta khibbun. Mayaudari baya shiga aljanna. Wane ne mayaudari? Mai zuwa yana yaudara tsakanin mutane don ya ɓata tsakaninsu, kamar annamimi misali. Ya ɗauki maganar wanga ya kai ma wanga, ya ɗauki ta wancan ya kai ma wancan don ya ɓata tsakaninsu. Duk nau'i ne na yaudara, duk dai abin da ai yaudara dai. Wala khibbun, hakan ga mayaudari baya shiga aljanna. Biyu kenan ko? Sai na uku, wala sayyi'ul malaka, haka mai mummunar mallaka. Allah ya sa mallakar wasu ƙarƙashin kulawarka, sai ka munana musu. Ba muna magana game da bauta ba? Kaga bayinka, in kana da bawa ko boya ko bayi, wake mallakar su? Kaya, sai ka rinka gallaza musu, ka sa su aikin da yafi ƙarfin su, ko kana barin su da yunwa, baka ba su abinci lokacin da ya kamata, da duk da abin da dai an muna, kana zagin su, kana bugun su, da sauran dai abubuwa dai da ake ɗauka munanawa. To duk mai mummunar mallaka wanda Allah ya sa ƙarƙashin kulawarka kan munana mishi, to ka zan sayi'ul malaka, mai mummunar mallaka. Haka shugaba, mulkin talakawa ba ga hannunsa yake ba? Wake mulkin talakawa? Shugaba. Sai kan munana musu, shi ma bai shiga aljanna. Duk shugaban da Allah ya sa talakawa, mulkin talakawa ƙarshen hannunsa, ya munana musu, ba zai shiga aljanna. Ko shi ko su, wani bai shiga aljanna. To kaga shi an bai shiga, mu kan za mu shiga insha Allah. Shi dai an baya shiga. To wace munanawa ta wuce abin da annan shugabannin yanzu suna wa talakawansu? Eh? Kuma munanawa ta da gangan, ba kuskure ba rashin sani. An ce canjin kuɗi. Yawan da shi kenan, duk wani mai tinƙaho da wani ilimi, ko masana tattalin arziki, masana yanayin mulki, masana yanayin rayuwar duniya, duk wanda an masani, to Buhari ya mai sai back to square one, ya mai da kowa jahili. Domin abin da Buhari, gwamnatin Buhari ta fito da shi ga canjin kuɗi, ba wani masani da ya taɓa gani ne, ko ba wai ka karanta ga littafi ko labari baka taɓa jin ya taɓa faruwa ba duniya. Wannan canjin burhana da annan Buhari yana wa 'yan Najeriya, don ya zan canjin burhana. Burhana wata mata ce, sai ta zo da naira a canza mata. Da Allah akwai canjin naira? Ya ce eh. Sai ya ɗauki sulalla ya bata, sai ta game da naira ta da sulalla ta sa cikin aljihu ta juya. Canjin burhana kenan. Maimakon ya bata canji ta bashi naira, sai ta gama da canjin da ya ba da kuɗin naira da ta zo a canza masa. Sai to shi ne annan Buhari na wa mutane. Masana tattalin arziki sun ce kuɗin da annan suna zagayawa tsakanin 'yan Najeriya sun kai sama da tiriliyan 3. Kuɗi wayanda ke zagayawa ga mutanen Najeriya sama da tiriliyan 3. Kun ji wannan? Sai an ka tafi da an ka ce canjin kuɗi za a yi, sai an ka bugu kuɗi 'yan biliyoyi hakan ga abin ga samanun bahasun da rahima ma'aduda. Sai an ka bugu ko biliyan nawa ga yadda sun ka ce an bugu 'yan biliyoyi, sai an ka bari haka nan. To sai an ka ce duk mutane kuma sai an ka ba bankuna umarnin duk tsohin kuɗin da sun ka shiga kada a sako su. Sai an ka amshi tsohin, mafi yawan tsohin kuɗin da aka hannuwan mutane duk an amshi. Kuma yanzu labarin da mun ka suna na ana ƙonawa. Alhali kuma waɗanda an ka bugo ko alama ba su kai yawan waɗanda aka hannuwan mutane suna tadawuli da su ba. To wannan bai zan canjin burhana ba. Shi yasa da kuka ake yi babu sababbin kuɗin. To yanzu da ba maganar sababbi ba, har tsofaffin yanzu ga babu. An amshe, An ba da umarnin a ƙona, kuma sun sani ba su da sababbin kuɗi wadatattu masu isan waɗanda sun ka amsa. To me suke son sa mutane in ba wahala ba? To kuka ana na ana ta kuka ko ina da kuɗinka. Yau ka koma almajiri da kuɗinka. To ka gani yanzu an tara kuɗi duka an kai banki. Yau sai ka tafi banki, ba dai roƙo ka zo yi banki ba, bara ka zo yi ba, alfarma ka zo nema ba, kuɗin da ni baku ajiya na zo a bani wani abu cikinsu. Abu ya zama ma ɗan ko roƙo ka zo, iyaka wulakancin da za ka gani kenan. Eh? Ga mutane na sun fara mutuwa a bankuna. Duk wanda ya mutu haƙƙinsa na akan wa? Yana akan Buhari. Ku haɗi da ƙarfi. Haƙƙi ne yana akan wa? Yana akan Buhari. Ha? To Tinubu ya ce Buhari balle ni? Shi da ko iya faɗin sunan bai yi ba, Buhari yake cewa Buhari, Buhari ya yi mai rashin gaskiya. To mu ma ya yi muna, kaga dole mu ce Buhari, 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 ka ji tsoron Allah. Wannan cin amanar da kuke wa mutane ya yi yawa. Mutum da kuɗinsa an ce ya kai banki, ya kai banki, to kuma ya zo amsa banki abu ya zo tsalaniya. Ga wani na ana nunowa ga social media, ya zo banki tun da safe har dare, sai da dare an ka ce ya dawo gobe, sai zuciyarsa ta buga ya faɗi na ya mutu. Wa ya kashe shi? Su da kashe shi. Ga wani nan shi ma ya zauce cikin banki, ya koma tsirara, kun gane shi? Tsirara cikin banki. Tsirara ko kamfai baya da. Tsirara haihuwa yana, "Please give me my money, give me," kaga ya zauce. Wa ya haukata shi? Don haka Buhari ka ji tsoron Allah. To na ji wasu suna cewa wai na kusa gare shi ne menene menene. Su wa a kusa gare shi? Na kusa gare shi wa ya jawo su? Ha? To me laifin ɗan shan miya? Na kusa gare duk mi sunan su ba ƴan shan miya ba? To me laifin ɗan shan miya? Mutanen Najeriya da sun ka tashi zaɓe, ɗan shan miya guda nawa sun ka jiwa mu ƙuri'a? Sun ma san su? Abu san su. Mi ruwanmu da cabals? Cabals, ƴan shan miya su ne cabals. Munafukan bila. Ba su ne cabals ba? Cabals, in an ka tambaye su wane ne cabals, ka ce munafukan bila waɗanda zo ƴan shan miya. To ɗan shan miya, me haɗa mu ɗan shan miya kuma? Sanda mun ka zo mun kawo Buhari campaign, don Allah akwai wani ɗan shan miya da ya samu? Mun yi mai saboda wani ɗan shan miya? Ha! To me haɗa mu ɗan shan miya kuma? Don haka laifi baya akan kowa illa akan wanda ya ɗauki amana, shi ya ce ya ji ya gani. Kuma ranar da an ka rantsar da shi 29 May 2015, me ya faɗi? Gaban kowa duniya ta shaida. Ya ce, "I belong to everybody and I belong to nobody." Ni na kowa nake, sannan ba wanda annawa. Ba wanda nake nashi. Ma'ana, mi an ma'anar wannan maganar? Kenan kowa, duk mutanen Najeriya equal suke ga idanu ne, ba wanda ya fi mai. To an kai ka zaɓi cabals kuma. Cabals sun kwaci gwamnati, gwamnati ta koma ga hannunsu. Don haka laifin shi wanda an ka ba amana ne. In mun ka zo lahira tsakaninku da Allah, cabals ɗin nan, ƴan shi munafukan nan, ƴan shan miya, Allah zai tambaya ko shi? Shi zai tambaya. Wai ya rantsuwa cikin su? Wa an ka jiwa mu ƙuri'a? Shi. Don haka haƙƙin mutanen Najeriya suna a kai ne. Don haka ka ji tsoron Allah, Mallam Buhari. Wannan cin amana da hakewa al'umma ta yi yawa. Wannan rashin imani naka ya yi yawa. Wannan rashin tsoron Allah naka ya yi yawa. Wannan mutuwar zuciya taka, bushewar zuciya taka ta yi yawa. Ka sa mutum miliyan 200 cikin matsala. Tunda kai kaga rayuwarka ta zo ƙarshe. Wato na wani ɗan tauri ne zai yi mana kenan. Wani ɗan tauri sarkin garinsu ya bashi notice, ya ce ban mai gari ne, ya ce ina barin garin nan amma wallahi ba da alheri ba. To shi ne ya ga mulkinsa ya zo ƙarshe, zai bar mulki amma ba da alheri ba, sai ya samu cikin matsala. Ka gani? Don haka me amfanin zaɓen da an kai mishi? To, kowa ka jiya yau kuka ya kai da gwamnatin nan. Kowa. Kowa. Kuma yanzu alhamdulillah waɗanda an gaba-gaba ga kuka su ne 'ya'yan APC. Ba gwamnatin APC ba ce? To su annan sun fi kowa kuka.
Na ji jigon APC na Sokoto ya talha mu, ya talha mu, ya talha mu, ya talha mu. Nace farawa ta zai tallafa ku dai, farawa ta. Ya tallafa mu, ya tallafa mu, ya tallafa mu. Kun gane shi yana ya tallafa mu, ya tallafa mu, ya tallafa mu, ya tallafa mu, ya tallafa mu. Farawa ta. Sannan na ji gwamnonin APC jiya sun zo inda yake ko? Suna koka mai, to wannan abu mu zai ci. Nace Allah ka sa ya ci ku. Allah sa ya ci ku. Har da wani mara imani na jiya, wasu wannan abu saboda talaka suka yi. Nace wani talaka, talakan da kuma kashe. Talaka, mi ruwanku da talaka? Kada Allah ya sawaka. To wannan musiba ta wa al'umma yawa. Wannan musiba ta yi yawa. Don haka mahukunta, ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya san yana da hannu da wannan dagwai da baya, ku ji tsoron Allah. Ba duniya za a tabbata ba. Sannan ku bar ganin ku ne sama yau, wallahi duniya juyin waina ce. Allah yana iya juyawa waɗannan da a ƙasan ku su koma sama, ko kuma ku komo ƙasan mu. A yi juyin waina. Babu mamaki a waye gari gobe Bello Yabo ya zan shugaban ƙasa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, ya gagari Allah? Ina iya riƙawa ko ba ni iya riƙawa? To wallahi ku yi anniya kada in riƙa. Da Bello Yabo da ire-irensa. Eh? Yawan cikin wani ya mirɗa na ce zan zama shugaban ƙasa. To ka mutu. To Allah ya shirya da mu. Ai ta sha faruwa ko? 2015 lokacin da Buhari ya hau. Yaya yake lokacin da Allah ya bashi mulki? Ana haɗa shi da abokin karawa tai ga duniya dai, baya da kuɗi, baya da komi, baya da muƙami, duk masu kuɗi da masu muƙami da masu ƙullawa da walwalewa duk tare da wa'ancan suke. Amma Allah ya amsa ga hannunsu ya bashi. To shi ma akwai mamaki in Allah yayi irin haka nan gare shi. Tun daga dukkan alama dai wannan mulki dai bai yi wa da Allah ya ce ba, bai gode ma Allah ba gare shi. Don haka ji tsoron Allah Buhari, ka a samu wani wanda zai, ko da yake ba a ɗaure shugaban ƙasa ko, musamman shi ya tsufa. Amma dai ana iya sa shi under house arrest. Wallahi ni ban san ma abin da za ka yi mai kaɗai bai takaici dai ba. To Allah ya shirya da mu. Eh? Eh? Ya tsufa ko? To ana tsoho da sharri kuma? To Allah ya shirya da mu. Yanzu mu dai kiran da muke, duk wanda ya san yana da hannu ga wannan dagwai da baya, ku ji tsoron Allah. Mutane na nan cikin matsi, kuma matsi na haƙiƙa ne. Ta yadda ga mutum da kuɗi ajiye banki amma ya kwana da yunwa. Shekarun jiya wani aboki na ya bugo mini, ya ce wallahi jiya ba a yi mana abinci ba. Nace subhanallahi. Ya ce to ina da kuɗi, na zagaya duk ATM, duk inda ATM yake layi yayi yawa. Ba ma kana iya kaiwa gobe da safe kafin ka kai ga layi na ATM. Na zo na bi, ko ina aka bi ɗan rance, na bi ɗan rance babu. Don haka, haka mun ka kwana ba a yi mana abinci ba jiya. To kadi kuma da kuɗi ne suna nan banki. To ka gani, to na jiha ma ba su samu balle na local government. Na faɗa muku shekaran jiya na ba kuɗi, mata na kuɗin cefa ne, sun ce ba su karɓa. Ba su karɓa tsohon kuɗi. Ni ce ya an kai an ko sun karɓa ba a amsa. Sai ni buga cikin ma'aikatan bankin da nika abin ga, ni buga mu wani, ni ce to mata sun ce ba su amsa kuɗin da an gare ni tsofaffi, don Allah ana samun sababbi. Ya ce kamar nawa? Ni ce ko da 50,000. Ya ce a wala malam babu 50,000. To nawa aka iya samowa? Ya ce to bari dai ko 20 a samu ma. Ni ce to a samu ko su. Tun da rana mun kai magana, amma sai da mangariba ya bugo mai ce to ga su an samu da kyat 20,000. Amma kuma ga ɓarayin daji can su an kai musu cigimi, kun gane su ko? To wai waɗanne na da kai ɓarayin daji su?
Yana daga cikin daluluwan da an ka ba mu cewa na canjin kuɗin, saboda kuɗin da ɓarayin daji sun ka amsa su zan null and void. To ga wancan sun riga munan cikin gari ba mu da sabbin kuɗi, amma su tsahin sabbin kuɗi sun kai gare su. To kaga ruhar ɗon yan bori kenan, a rufe gaba ba a rufe baya ba. Don haka muna kira mahukunta, ku ji tsoron Allah, da Buhari da muƙarrabansa, har da su munafukan 'yan shammiya, su cabals ɗin, ku ji tsoron Allah ya ku cabals. Duk abin da kun kayo dai bai ishe ku ba, sai kun zo kun sa al'ummar manzon Allah, al'ummar Najeriya sama da mutum miliyan 200 sai kun sa cikin matsala. Ya za ku yi da haƙƙinsu? Don ku duk wanda ya san yana da hannu ga wannan ƙwan gaba ƙwan baya na harkar canjin kuɗi da harkar man fetur, to muna yi musu nasiha su ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma bayan Allah. Duk wanda ya matsar da bayan Allah fa, to ubangijin su zai hidda musu haƙƙinsu, Allah zai matsar da shi. Akwai addu'a na nan ingantacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi addu'a, kuma ƴan amin sun ce amin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata ya tsananta musu, Allah ka tsananta mishi. Jama'a, tsakaninku da Allah, mutanen Najeriya suna cikin tsanani ko ba su ciki? To ku yi annaya, ku ji tsoron Allah, a zo a gyara wannan abu. Mutane suna cikin wahala. Ku mun san kun tara ba ta shafe ku ko a jikinku. Da Central Bank aka aika ma wasu kuɗi gida, da CBN ba dame ku ba, amma ku tuno talakawa waɗanda su asababiyar Allah ya amfani da su Buhari ya kai ga kujerar. Su dai talakawa kan ina ganin su ko alama ba su ji daɗin mulkin Buhari ba, ko? Ko sun jiya? Kun ci riba tsakaninku da Allah ga mulkin Buhari? A ba mu ci riba ba. Faɗuwa ma an kai. Buhari ya zo yana hurjin musa an kada darajar naira, yanzu naira ta kai naira, dalar Amerika ta kai daidai da naira 200, kuɗin Najeriya darajar ta yanzu dala daidai take naira nawa? 700 da wani abu. Eh? 700 da wani, ko da ya hau dala tana naira 200 da wani abu. Yanzu 700 ta sama 800. Don haka an ci riba nan? Ba a ci riba ba, an faɗi. Kuma da an ka faɗi har ƙafafu sun kare. Man fetur ko da ya hau naira nawa yake? Nawa lita take? 87. Naira 87 yana ta faɗa. Bai kamata a sai dan ɗan Najeriya mai sama lita sama da naira 40 ba. Ba haka ya ce ba? A bari ya hau, in ya hau zai yi sauƙi. To ga sauƙin nan mun gani. Yau nawa lita take? Eh? Naira 400 lita. Naira 400 lita. Inda ke yin sauƙi su ka sai su a 380, 390. Bara in kuna tunuwa na yi hurjin Musa da ce in an ka kai mai 350 za mu yi zanga-zanga. To a hito yanzu a yi. Muna iya zanga-zangar? Mayunwaci na iya zanga-zanga? Yunwa ta yi muna yawa. Don haka yau zanga-zanga ba ta yiwuwa. Sai an ci an ƙoshi. Kaga su abin da yasa sai yanzu mun ka gano dalilin da yasa Buhari ke zanga-zanga zamanin Jonathan. Ashe ya ci ya ƙoshi lokacin. Ci sun kai sun haƙoshi. Ɗan Najeriya ko ka ce ya hito, ya hito ya ta ina? Jiya da daddare bai ci abinci ba, yau da safe bai kara kumallo ba, to ya zanga-zanga a aimi. Ba sai an samu ko kore su ɗaya an kai wurin gudu sai ya faɗi. To haka yau zanga-zanga ba ta yiwuwa. To yanzu me ya rage mana? Abu guda ya rage mana, shi ya addu'a. Mu koma ma Allah mu yi addu'a. In dai don zalunci an zalunce mu. Allah, ka ga halin da 'yan Najeriya suke ciki, Allah ka ba mu mafita. Ba mu da kowa, ba mu da komi sai kai Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Duk wata dubara ta mu ta ƙare. Ƙarfinmu ya ƙare ya Allah, Allah kai ne ƙarfinmu, kai ne dubaranmu. Allah ka ga halin da muke ciki, Allah ka ba mu mafita. Yau ita ta rage muna. Sannan duk wanda adda hannu ga samu cikin wannan hali, Allah ba mu yafe mishi ba, Allah ka saka muna akai ne. Ko kun yafe musu? Ni wallahi ban yafe haƙƙina ba. Don haka duk wanda adda hannu, Allah ka ba mu mafita. Sannan in ka fishe mu, ka isan muna ga waɗanda sun ka samu cikin wannan halin. Ko suwa da wa ne, ko su wane ne. Mu babu ruwanmu da wa da wa, ko su wane ne Allah ya sani, to Allah ya saka mana akan su. Allah ya shiryar da mu. To ina yake? To shi ne ya ce wala sayyi'ul malakati, haka mai mummunan mallaka.
Wanda ake sa mallakar wasu ƙarƙashin kulawa kan munana musu. Irin shugabannin nan na Najeriya da an kasa talaka Najeriya ƙarƙashin kulawa su, ga yadda sun ka ɗauke su, ba abin da ya dame su. Kuma ya an ka ce sun ci sun yi dukiyar talaka sun yi bulbul, a ce wai a biɗi mutum. To a biɗi mutum a yi maimi. Ƙarya ce ba su ci kuɗin talaka sun kai bulbul ba? Ƙarya ce. To in an biɗo ka miza a yi ma? Ka gani. Kai ka san akwai baƙin ciki da ban al'ajabi. Irin yadda Buhari ya faro da farin jini, sannan da yanzu yadda ta koma. Najeriya ina an kafe ko ina sun Buhari? Kano. Kano. Ba waɗanda na so Buhari so da tsakanin da Allah kamar Kanawa. Shekaran jiya me ya faru tsakani ne da su? Jifa, jifa. Ban taɓa ganin ana jifa helicopter ba sai shekaran jiya Kano. Kuma da mi an kai jiwa helicopter sa? Da interlock. Kun san duwatsun na interlock ko? Da su an kai jifa. Sai mutum ya yi haka ya kaɗe helicopter. Duk ce to ba ku gudun ku kaɗe shi ya faɗo muku. Yau Buhari ne ake jifa, yana cikin helicopter ana jifarsa, jifa, jifa da kasa ana jifa shedan. Sannan an ka zo inda ake tsammani ya bi duk an ka zuba interlock, sun yi tsammanin da mota, ba su san yanzu ba ya iya yawo cikin mota ba, da helicopter ya yawo cikin garin Kano. Kano ta zama Buhari haka. Kuma kullum abin da nake tunuwa raina ya ɓaci, Jonathan da mutanen suna gaba gare su haka waɗannan abubuwan. Ai shekaran jiya sai da niwa Jonathan addu'a, nace Allah ka sa Jonathan ya musulunta. Amma dai duk yadda Allah ke ɗebe ma ɗan adam takaicin lalurar duniya, Allah ya ɗebe ma Jonathan takaicin waɗannan mutanen. Allah ya ɗebe ma Jonathan takaicin su Bello Yabo. To, mutanen Kano ne annan suna jihar Buhari. Kano, Kano ce an ka je aka jihar Buhari. Eh? Da Katsina an ka faro. Ina ne garin su? Katsina. Da can an ka faro, da gida kware kuwa. To Allah ya shiryar da mu. To ka gani, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata yadda yake so ya haɗu da wanda ba yadda baya so. Yanzu kenan an yi ƙarshen ƙwarai. It is all good, it is all good that, eh? Yaya Turawa ke cewa? It is all well that ends well. A ƙare lafiya shi an ci riba. Ka gani yanzu waɗannan muna cewa sun ƙare lafiya? Wallahi ba su ƙare lafiya ba. Yau Buhari ne ake jifa cikin garin Kano. Kanawa ke jifar Buhari da ƴan uwansa Katsinawa. Yanzu ce muku inda Enugu ci garin fili sai mu ce dama adawa ce. Adawa ba Fulatani ne, su ko suna Inyamurai, gashi Musulmi suna Kiristoci, gashi ɗan AP suna PDP. Kaga duk wannan bambanci. To Kano ce da Katsina. To ina ya rage kuma? Ko haka an ka tsaya yayi, a bari haka nan. Ko haka an ka tsaya yayi. Ba da ya samu wannan record ba. An yi mai jihar shedan gare su Katsina, an yi mai jihar shedan Kano. A'a, a bari haka nan, a bari haka nan. A bari haka nan yafi. Ai an nuna musu dai cewa sun taɓa mutane ko? To a bari haka nan. Allah ya shiryar da mu. Kuma wannan Allah ya sa ya zan darasi ga wanda zai maye gurbin sa. Duk dai wanda zai zuwa, kamar yadda na faɗi shekaran jiya, ka san baka yi farin jinin Buhari ba. Amma da bai yi abin ƙwarai ba, kaga yadda ya ƙare da duwatsu da interlocking ana ji kai, amma ga yayi arziki wallahi. Don wanda duk an gajiya da interlocking ka sai an ka samu interlock da shi sun kai jifa shekaran jiya Kano. To ina 'yan Buhari masu cewa Bello Yabo in bai ba sukan Muhammadu Buhari ba za mu yi maganin sa? Ku zo ku yi maganin Katsinawa. Munafukan Allah. Wai in Bello ya bai ba sukan Buhari, lokacin da ni yabo ne nawa kun ka bani? Kuna ina lokacin da mun kai yabo nai? Sadda aka wa mutum hukuncin kisa. Hukuncin kisa an kai mai akan Muhammadu Buhari, shi ya sani, ku abba ku sani ba. Ƴaƴan munafukai. In Bello ya bai ba sukan Muhammadu Buhari ba, za mu yi maganin sa. To ku tai yanzu ku yi maganin mutanen Katsina. Ku to ku yi maganin mutanen Kano, ko Bello ya bai jehe shi ba, illa da magana.
To ga waɗanda sun ka ɗauki duwatsu suna mai jifa shedan, suna mai ature, ku ku yi maganin su in kun isa. Duk wanda ka jiya yau suka Buhari ya kai, waɗanda na he kowa ƙin Buhari wa 'yan APC. Kun ji gwamnonin su jiya sun koka ko? Sun kuka, kun ji ɗan tsuntsu. Ɗan tsuntsu, kun ji ɗan tsuntsu jiya yana kuka. Nice farawa ta. Kuka gare ku farawa ce. To Allah ya shirye da mu. To mu tafi. Yace la yadkhulul jannata bakhilun, marowaci baya shiga aljanna. Wala khibbun, hakan ga mayaudari baya shiga aljanna. Wala sayyi'ul malaka, haka mai mummunar mallaka, Allah ya sa wasu mutane ƙarƙashin kulawarka ka munana musu, kai ma ba za ka shiga aljanna ba. Wa awwalu man yaqra'u babal janna, farkon wanda zai kwankwasa ƙofar aljanna a buɗe a kwankwasa, Allahu akbar, almamlukuna, bayi waɗanda an ka mallaka, bayi waɗanda an ka mallaka su ne farkon waɗanda za su kwankwasa ƙofar aljanna. Idza ahsanu, in sun kyautata fi ma bainahum wa bainallahi azza wa jalla, abin da tsakaninsu da Allah mai girma da buwaya, wa fi ma bainahum wa bain mawaliyahum, kuma sun kyautata abin da tsakaninsu da masu gidajensu. Duk bawan da ya bi Allah kuma ya kyautata ma mai gidansa, to yana da lada biyu. Falahul ajru marratayn, ba mun yoshi ba shekaran jiya wancan sati, yana da lada ninki biyu. Bautar da yawa Allah, Allah zai biya shi. Bautar da yawa mai gidansa, ita ma bautar Allah ce, Allah zai biya. Don haka lada biyu gare shi. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito shi wa Abu Ya'la da Imamu Abu Ya'la bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wa ba'dahu inda Tirmidhi, sashen hadisin ya zo gun Imamu Tirmidhi wa gairi da waninsa. Wannan hadisi hadisi ne da ifi, yana da illa, yana da illoli guda biyu. Na farko, akwai wani nan da ake kira Sadaqatu ibn Musa cikin isnadin, da ifi na sadaqan nan ba sadaka kware bace, da ifi ne. Sannan akwai wani Farqad ibn Sabakhi, Farqad he as-Sabakhi, Sabakhi bil kha'i, Farqad as-Sabakhi, shi ma da ifi ne. To akan waɗannan mutum biyu da ife da a cikin isnadin hadisin an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai fassarar kalma al-khibbu bi fatahil kha'il mu'jama, dawa kha'un mai ɗigo fataha, khabbu, wa tukusar, kuma ana mata kasara. Wal kasra afsahu, yin kasara yafi, ko kace khabbu ko kace khibbu. Wa bi tashdidil ba'il muwahhada, kuma da wa ba'un mai ɗigo guda shadda, khibbu huwal khadda'u, shine mayaudari. Khadda'u kathirul khada'i, mayaudari, almakar mai yawan makirci, makiri, alkhabith mugun mutum, shine khibbu, mayaudari, mai makirci, mugun mutum. To wanda duk haka bai shiga aljanna. Hakan ga marowaci, ba wanda ke hana haƙƙin da wajibi akan bai shiga aljanna. Hakan ga duk wanda Allah ya sa mallakar wani ko wasu akan hannunka kan munana musu, kai ma baka shiga aljanna. Allah ya tsare mu da tsari dai. To me ma'anar ba shiga aljanna? Duk da yake hadisin bai inganta ba, me ma'anar ba shiga aljanna? Ba ba su shiga gaba ɗaya ba, ba su shiga cikin farkon masu shiga, sai sun tsaya wani wuri sun yi intro. Ina ake intro? Kun dai gane ko? Don haka sai to cikin farkon masu shiga, tawagar manzon Allah sallallahu alaihi waɗanda za su biyar manzon Allah a shiga fi awwal man dakala, to ba su ciki. Za a baro su baya sai sun yi intro, wasu su yi na watanni, wasu yi na shekaru. Gwargwadon feluwar da kai, gwargwadon munanawar da kai, gwargwadon daɗewar da za ka yi wa intro. Allah ya tsare mu. To wannan kuma shine ƙarshen babin. Jama'a, mun fahimci wani abu ko mun fahimta ba? Me mun ka fahimta cikin wannan babin? Cewa ashe bauta jarabawa ce daga Allah. Sannan tana da fa'ida, ba ta kan da daɗi, amma tana da fa'ida. Me fa'idar ta? Bawa in yabbi Allah kuma yabbi masu gidajensa ko mai gidansa, to yana da ladan ninki biyu. Bautar da yawa Allah, Allah zai biya shi. Hakan ga kuma bautar da yawa mai gidansa, ita ma Allah zai biya. Kaga don haka ko da aka zuwa ranar alkiyama, shi da lada ninki biyu, mai gidansa da lada guda, shi mai gidansa Allah ɗaya bi, bai yi ma wani bauta ba. Kaga kenan da bawa da mai gidan wa zai fi samun lada? Bawa. Shi yasa bawa na gidan sai ya rigi mai gidan shiga aljanna.
Amma fa bawan da ya bi Allah kuma ya kyauta mai gidansa, ba irin bayan sarki na yanzu ba. Ka san bayan sarki na yanzu su ko Allah ba su sani ba, su sarki ɗaya sun ka sani. In sarki ya zo masallaci, sai in ya cire takalmi, sai su bawan sarki ya ɗauka ya riƙe, sai ya koma gehe ya tsaye. Sarki ya yi sallah ya fita, ya aje ma sarki takalma, ya sa yawa sarki rakiya, ya kai shi gida. Wani ma ko sallar bai. To wanda adda yar dama dama shi ke zuwa daga baya ya tashi. Kaga wannan ya zama mugun bawa kenan ko? A'a, ka bauta ma Allah, ka ɗauki takalmin sarki ba laifi ba ne. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam yana da mai riƙa mai takalminsa, ba laifi ba ne ka ɗauki takalmin sarki da nuhin girmamawa. Amma ka shigo masallaci kamar yadda sarki ya shigo, a yi sallah tare da kai, ka samu falalar jam'i. Kana ƙarewa, in ya so ko azkar kakka tsayayi, sai ka fita ka tare bakin ƙofar masallaci can ka yi azkarunka. Sarki in ya ƙare nashi azkar, dama kana nan ƙofar masallaci, ka aza mai takalmi ya sa ka yi mai rakiya, ka samu lada biyu. Ka bi Allah, ka bi mai gidanka, ko wace Allah zai biya. Ina fatar kun fahimta. Don haka wanda Allah ya jarabta da bauta, to ya kwantar da hankalinsa. Babu daɗi, kama ya kwantar da hankalinsa zai samu lada ninki biyu. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tarhibul abd min al-ibaqi min sayyidihi, muna iya shiga a bari haka nan ko? To in Allah ya kai mana rai gobe sai mu shige shi insha Allah ta'ala. Allah ya sa muna albarka ga abin da mun karanta. Ya Allah, wannan hali da mutanen Najeriya suke ciki, Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka fitar da su daga wannan hali. Allah ka kawo mana sauƙin waɗannan al'amura. Tsadar man fetur da ma ƙarancinsa, Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan dagwai da baya na canjin kuɗi, canjin kuɗi ya zama mana musiba, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitintunnun. Zaɓen da an tafi sati 3 na tafi, Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma Allah don rahamarka, kai ka san gaibi mu ba mu sani ba. Kai ka san mai dama da mu ba mu sani ba. Allah ka zaɓa mana shugabanni waɗanda zaɓen su zai zama alkhairi gare mu, daga al'ummar mu, daga addinin mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.